Tashar Kundin Shahara.
Dakan ɗaka shiƙar ɗaka, ɗiyar Rikadawa ta auri yaron babanta. Haƙiƙa wannan aure ya yi kama da abin da Hausawa suke cewa tuwo na maina, ko kuma kalmar da muka faɗa a farko, wato dakan ɗaka shiƙar ɗaka.
Rayu har abada.
Malam Bahaushe yana amfani da waɗannan kalmomi ne idan wani abin alkhairi ya faru ga mutanen gida kuma a cikin gida, kamar a ce auren dangi, ko haɗin auren da iyaye abokai suke haɗawa tsakanin 'ya'yansu, da dai sauran misalai makamantan waɗannan. To kasancewar yarinyar da aka aurar 'ya ce ga Rikadawa, shi kuma wanda ya aure ta yaron Rikadawan ne, wato a cikin masana'antar Kannywood, shi yasa auren ya zama tuwo na maina ko kuma dakan ɗaka shiƙar ɗaka.
Ya ta zauna ki je gani gare ki.
Yau dai alƙawari ya cika. Tun kusan makonni 2 kenan da aka yaɗa katin gayyatar ɗaurin auren ɗiyar fitaccen jarumi Rabi'u Rikadawa da jarumi Salisu Abdullahi Babangida a kafafen sadarwa.
Ya mai ƙauna ta kin je ni na ki ne.
A ranar Juma'a da ta gabata ne, wato 5 ga watan 2 shekara ta 2021, aka ɗaura auren jarumin tare da santaleliyar sahibar tasa Fatima Rabi'u Rikadawa.
Tun da kamin naɗi sai murna nake.
An ɗaura auren da misalin ƙarfe 1:20 na rana bayan sallar Juma'a a masallacin Kabala Junction da ke titin Nnamdi Azikiwe Bypass a kan sadaki ₦100,000.
Ba dan haka ba masoyina da
'Yan fim da mawaƙa daga Kano da Kaduna da dama sun halarci ɗaurin auren. Wasu daga cikinsu sun haɗa da Malam Musa Abdullahi, Sani Musa Danja, Adam A. Zango, Al'amin Ciroma, A.S. Muhammad, Malam Aminu Sera, Kamal S. Alƙali, Alhassan Kwalle, Abubakar Yarima, Nasiru Ali Koki, Wash Waziri Hong, Jamilu Adam Kochila, KB2 Effects, Nura MC, El Mu'az Birniwa, Balarabe Jaji, Nasiru Gwangwazo, Ɗayyabu Olatunji da dai sauransu.
So ka'ida ne shakur.
Bayan an ɗaura auren, an shirya ƙasaitacciyar walima a wani gida kusa da masallacin da aka ɗaura auren.
Nai dace Allah ya haɗa.
An yi walimar a wani ɗakin taro inda a nan aka ci aka sha. Babu wani wanda ya halarci walimar da zai ce bai ci abinci ba. In ma ba za ka ci a wurin ba, za a baka ka tafi da shi. Kuma abincin ma sai wanda ka zaɓa, domin har da abincin Yarbawa a wurin, wato amala.
Makama kana kula da ni.
Mahaifin amarya kuwa, wato Rabi'u Rikadawa, duk wanda ya gani zai tambaye shi, shin ka samu abinci kuwa? In sau 10 kuka haɗu sai ya yi maka wannan tambayar. Biki ya yi biki, kowa sai yabawa yake yi. Wannan walima ba ga 'yan fim da sauran waɗanda aka gayyata ba kawai, har da 'yan unguwar, su ma sun ci sun sha sun yi hani'an. Wannan aure dai 'yar gida ce aka yi, wato abin da ake cewa dakan ɗaka shi ɗaka, domin kuwa duk wanda ya san Rabi'u Rikadawa to ya san shi da Babangida. Don wasu da dama ma Babangida Rikadawa suke kiransa da shi.
Mai dogon zamani.
Mai dogon zamani.
Wasu ma sun ɗauka ɗansa ne, yayin da wasu kuma suke ganin ɗan uwansa ne. Babangida dai yaron Rikadawa ne na cikin masana'antar Kannywood. Kuma gashi yanzu an ƙara ƙarfafa danƙon zumunci, ya kuma zama ɗaya daga cikin 'ya'yan Rabi'u Rikadawa yanzu.
Hanta da jini.
To a nan muna addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba, amin. Mun samu wannan labari daga shafin hausaloaded.com.
Ce ni ne mahadi.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Halittar soyayyar mu da ke a ciki so.